Ga wasu matakai biyar da in dai ka bi su, wayarka ta ringa yin saurin caji ta cika da wuri ba tare da ta ɗau dogon lokaci wajen cika ba. Mataki na farko shine kunna airplane mode. Za ka iya kunna airplane mode domin zai taimaka wa wayarka ta saurin caji, saboda idan ka kunna airplane mode, layin wayarka baya activating. Matuƙar ka san baka buƙatar kira a lokacin, za ka iya kunna shi, zai sa wayarka ta saurin caji. Mataki na biyu shine ka tabbata ka yi clearing duk wasu background applications da ka buɗe, ka tabbata ka yi clearing ɗinsu duka sun fita. Wannan zai taimaka maka wajen wayarka ta saurin caji, domin suna hana waya yin sauri, sannan kuma suna saurin shan caji. Sannan ka tabbata Bluetooth ɗinka a kashe yake, domin shi ma yana hana waya saurin cika kuma yana shan caji. Haka location shi ma ka tabbata ka kashe shi. Mataki na gaba shine kashe waya. Duk wayar da ta kasance a kashe tana caji a kashe, to babu abin da zai hana ta saurin cika. Mataki na gaba shine daina sa cajin waya a jikin mota ko kuma a jikin kwamfuta, domin cajin wayar mota da kwamfuta su ma suna hana waya ta cika da wuri, sannan kuma gaskiya suna saurin kashe batiri. Don haka ba koyaushe za ka na sa caji a kwamfuta ko a kuma cazar mota ba. Mataki na ƙarshe shine siyan caza mai sauri. Caza mai sauri, kamar yadda muka sani, ta bambanta da normal cajar da zaka ga bata da sauri. Gaskiya tana taimakawa wajen ƙara waya sauri. To idan ka sai caza mai sauri kuma ka kiyaye waɗannan matakan, to dole zaka ga wayarka ta cika da wuri-wuri ba tare da ta ɗau ma dogon lokaci ba. Idan ku ji daɗin bidiyon, ku like, sannan ku share da yan uwa da yawa su gani su amfana.